سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Na so a ce na sami cikakken jawabin babban malami, babban alkali, Sheikh Muhammadu Habib Adam Abdullahi Ilori. Ina ganin kuma Ilori a Sha'arawi al'ad, dan ya koma sa irin hulan Sheikh Muhammad Mutawalla Sha'arawi. Wannan shiga babban malaminmu ne. Allah ya saka da alkhairi. To amma dai duk da ban samu ba, mun sami khairu talkhis daga babban malami, Samahatul Sheikh Al-Qadi Muhammad Al-Amin Sa'ad, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma na fahimci dai ana magana akan abin da muka haɗu don shi, wanda yake akwai abubuwan da sun fi ƙarfin hujja, sun fi ƙarfin a tsaya ana nema masu hujja, sai dai kawai saboda ɓacin a fitra, watan canzawar fitra, sai ta sa har mutane su zo suna nema wa abin da baya bukatan hujja hujja. Idan da mutane za su taru a gidan kallon ƙwallo su yi ta wasa suna duniyancinsu, sai su kira abin da suke yi sallah misali, zai sa wannan abin ya zama sallah? Abin da ya hana ya zama sallah saboda abin da ya kunsa din ba sallah ba ne. Alhukmu ala shay'i far'un an tasawwuri. Idan mutane suka haɗu suka karanta Alƙur'ani, suka yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tuna wa junansu lamarin Allah, suka yi zikirin Allah, suka sada zumuncinsu, ka sa ma abin kowane suna. Sunan maulidi bai kai ya zama dalilin saɓani da abin da zai zama dalilin shiƙaƙ tsakanin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kira shi zaman zumunci, kira shi zaman tattaunawa cikin sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kira shi yawmur rasuli sallallahu alaihi wasallam, kira shi kowane suna. Sunan maulidi ba sharadi ne sai an kira shi da wannan sunan ba. Idan har dalilin sunan za a sami saɓani, canza masa suna ka sa masa wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun ga tanazulat din shi ranar Hudaybiya.
Allahu akbar.
Ko wannan bai canza sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bai canza Allah subhanahu wataala shine Ar-Rahmanur Rahim ba. Saboda haka ni ina ganin wallahi hammin da ke gaban al'umman musulmi, na ɗaya dai ɓacewan lalacewan mutane, inhirafin su daga fitra ne, har ya kai su zo suna nema wa zama irin wannan, a yi zikirin Allah, a yi salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a karanci Qur'ani, babu wani abu na saban Allah ko wani abu na kaucewa fitra a ciki, a zo ana neman wai menene hujjan shi. In dai har shedan zai zo ya sami sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa abin da zai yi idan ya zo bacci, amma lura da abubuwan da ya faɗa daga cikin Alƙur'ani ne, zikiri ya umarni da shi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, a ci gaba da yi, sadaqaka wa huwa kadhubun.
Allahu akbar.
To ballantana taro irin wannan da ba abin da ya kunsa sai alkhairi. Don haka ni na ganin mu ƙyale wanda Allah subhanahu ta'ala ya sa suke ganin ba al'umma ba ta da damuwa da ya kai ya ɗauke hankalinsu daga ma'abuta zikiri a wannan zamanin fa, zamanin lalacewan fitra da ba ma buƙata a gaya mana me ɗan adam ke ciki a wannan zamanin, me al'ummar musulmi suke ciki a wannan zamanin. Kuma ba wai al'ummar musulmi a Falastin ko Gaza ba, a'a, a Abuja da Kano da Maiduguri da sauransu, a ko ina al'ummar musulmi sun sami kansu a wannan halin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, halin gufa'iyya. A ce kuma a wannan yanayin har yanzu muna shagala da wato irin waɗannan abubuwan, to gaskiya dabaru ne kawai na ɗauke hankalinmu da abin da yake shine aula, shine mafi muhimmanci, himmanmu ya yi insirafi zuwa gare shi.
Haka abin da ni kawai zan ƙara tuna mana kuma ba mu manta ba shine, ‘yan uwa, wajibin da ke kan al'ummar musulmi a wannan zamanin yana da yawa, yana da yawa. Da gaske al'umma ta yi nisa da fitra. Da gaske muna da aiki mai yawa a gabanmu na a ganmu a ga wato addinin musulunci, a ga karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ji sha'awan addinin musulunci, a ji ana sha'awan a shiga addinin ko a karɓe shi. To wajibinmu ne idan muka zama masu korewa mutane daga karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, daga addinin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun zama fa waɗannan waɗanda munafirun ɗin, mu'assirun ɗin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu zama. Muna da aiki mai girma a kanmu a wannan zamani. Ina ganin mafi girman aiki shine ɗinke ɓarakan da ke tsakanin al'umman musulmi. Ba abin da ya kai wannan muhimmanci a irin wannan lokacin, lokacin da mun dai sani, ba sai mun riƙa misali da wane ya ce ko wance ta ce ba, amma abubuwa ne a bayyane. A Allah subhanahu wa ta'ala ya tashe mu a wani yanayi da wasu suna ganin wasu ma'abuta la ilaha illallah ‘yan uwansu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya samu ya haɗa su ‘yan uwanta da su, suna ganin da su da masu wato kallon gumaka su bauta zuwa gare su ba su da bambanci. Suna daidaita mu'minai da mujrimai kawai saboda saɓani a cikin fahimta a addini. Waɗanda suka kamata mai alfahari da su, mu taimake su aƙalla da addu'anmu, mun koma a'a, gani muke yi kaman su kaman yaƙin da ake yi bata ma shafe mu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sura ka yan uwa, wannan duka abu ne wanda ya faru daga bijirewa fitra, daga bijirewa wato as-siratul mustaqim. Dan haka wajibinmu ne mu yi ƙoƙari mu koma zuwa ga abin da addinin nan da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haɗa mu a cikinsa gaba ɗaya. Mu koma mu zama masu kira zuwa ga haɗuwan al'ummar musulmi, zuwa kusantar al'ummar musulmi da junansu. Idan har maulidi zai zama dalilin rabuwan al'umma, maulidi, zikirin Allah, salatin manzan Allah, ambatan sirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, anya al'umman nan kuwa ta fahimci halin da take ciki? Ba laifi ba ne a yi saɓani, ba laifi ba ne, ba wanda ya ce kar a yi saɓani akan hukuncin maulidi, ya halatta bai halatta ba. Wannan ya danganta da tasawurin malami. Kuma daga cikin jamal ɗin addinin musulunci, idan wanda ya yi wannan saɓanin mujtahidi ne, yana da lada a wannan ijtihadin nashi. Ko man ijtahada fa akhta'a fa asaba falahu ajrani, wa man ijtahada fa akhta'a, ko idza hakama al-hakimu fa akhta'a. Dan alƙali za su san a ce idza hakama al-hakimu kuma tare da Allah ya kara wasu yarda shugabannin mu dai, Allah ya kara lafiya. To duka lada ne mutum yake da shi, in banda khilaf shaz na Bishru Marisi a cikin wannan mas'alar. Ai malamai sun tafi akan cewa da wanda ya daidai da wanda ya kuskure cikin mujtahidai. To yanzu kana so ka ce wanda suka ce maulidi daidai ne, abu mai kyau ne, ba mujtahidai ba ne? Su al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, su al-Imam Abu Shama, su al-Imam Suyuti a bayansu, su al-Iraqi da makamantansu, su as-Sakhawi, su duk ga sunan dai, duk waɗannan manyan malaman da suka ce, har sa babban malami al'allama Ibn Taymiyya, a ba mujtahidai ba ne? Wanda saboda haka, kamar yadda ake faɗi, wannan matsala ce in dai wannan farɗin abin ne ya danganta da tasawurin mutum da shi. Idan mutum ya yi da kyakkyawan niyya, ya fahimci abin, ya ga cewa ai shi a wajen shi wannan bid'a ne, saboda yanda ya fahimci bid'a, saboda tasawurinsa da bid'a da yanda ya fahimci bid'a, wanda yake shi kanshi wannan ta'arifin na bid'a, in muka so Mu tsawaita magana sai mu ce shi kanshi bid'a ne. Na'am, wannan ta'arifin, wannan fahimtar albid'atu diniya wanda Ibn Taymiyya da Ibn Rajab al-Hanbali da al-Imam Shatibi su kadai ne cikin malamai suka tafi, sai kuma wanda ya koyi da su fahimtar bid'a da wannan fahimta. Amma in kaka tambayi ainihin ma'anan bid'a tun daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka ji man sanna fil islam sunnatan hasanatan da man sanna fil islam sunnatan sayyi'a. Za ga sahabban sa yanda suka fahimta ni'matul bid'atu, kuma a aikace sahabbai sun tabbatar a cikin ibada din. Wata rana muna magana da wasu bayan Allah akan irin wannan matsalan, suke cewa, sai na ce masu ai sahabbai suna abu kaman Bilal, ban taɓa yin alola ba sai na yi sallah raka'a biyu bi masabaktana ila aljanna, akhbirni bi arja amalin ta'maluhu. Ko yace bai taɓa alola ba sai yayi sallah raka'a biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace da wannan ne. Ga sunan makamantan wannan, da mutumin da yazo yana ta sana'i daga Allah subhanahu ta'ala, da mutumin da duka dai a hadisai ga sunan duk mun san su a cikin sahihu da sunan. Sai suka ce ai waɗannan saboda ana saukar wa manzo Allah da wahayi, dan haka in suka yi idan daidai ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tabbatar da su akan gaskiya, akan daidai ne, shi yasa suke yi. Ya zo sallah kowace raka'a ya karanta kul huwallahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya ya ce soyayyan ka da ita ya shigar da kai aljanna. Suka ce ai wannan suna yi ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cikin su. Sai na ce musu to Hubayy ibn Adiy shi kuma da ya zo za su shahadantar da shi, an ɗaga wuƙa takobi za a sare shi, ya ce kafin ku shahadantar da ni ku bar ni in raka'a biyu, wanda aka kira su raka'atayyil istishhad.
Allahu akbar.
Ya zama sunna duk wanda za a shahadantar in yana da dama ko ya zo mutuwa in yana da dama ya raka'a biyu. To shi kuma Hubayyibu da ya yi wannan, ta yaya yake jiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi akai ko ya kore shi, alhali ya san yana yi ya gama shahadantar da shi za a yi, amma ya san alkhairi ne, lakinnahu wallahi khair. Irin na Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar da Sheikh ya ishara zuwa ga wani sashin abin cikinsa na hada alqur'ani ko lakinnahu wallahi khair. Na'am, bi manzan Allah bai yi ba na yadda, lakinnahu khair.
Allahu akbar.
Ko ya za ka yi abin da manzan Allah bai ba? Eh, bai yi ba, amma dai alkhairi ne ko. Sura haka wannan ba matsaloli ne da ya kamata. Wannan shine abin da magabatan mu suka gino akai, shine abin da dukkan magabata sai da aka zo aka sami irin su waɗanda na faɗa guda uku, malaman nan manya guda uku, sannan suka ce a albid'a albid'atu diniyya, duk bid'a bata ne, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Suka ce ai bid'a ba za ta taba kasuwa ba, ba wata bid'a hasana da bid'a sayyi'a ba. Suka yi fahimta alfahmu dini wanda a hakikan shi kan shi fahimta ne wanda in ka koma cikin ayyukansu zaka samu a abin da suka fahimta din, ko dai ayyukansu sun saba da wannan. To kuma ka san a ka'ida amalul faqih idan faqihi ne ko yana fassara maganansa, ko kamar yadda malaman Hanafiya suke aiki da amalul rawi ko a cikin isnadi suka ce walakin arrawil faqih, rawi faqihi in yi riwaya aikinsa to yana fassara wannan abin da ya faɗa ɗin. To saboda haka in ka kalli su masu al-Imam Ibn Taymiyya da abubuwan da suka faɗa, in ka kalli ayyukansu to sai ka ga ya fassara maka cewa ba sa nufin duk abin da aka yi a cikin addini wanda yake ibada, ko da abin da yake ana mutu'aqqal, ko da kaza, yana nufin cewa wannan abin bid'a ne. Suna da akwai maganganu da yawa da za su tabbatar maka da wannan. Da haka gaskiya ai uwa, a babin karatu ana tattauna ilimi babu laifi, amma ba a babin abin da zai haifar da shi a babin a tattauna irin wannan a matsayin abin da ilimi ne ake tattaunawa. Abin da kawai nake so mu gane, sannan kuma duk yadda kamar yadda Shak ya faɗi, Maulana ce dan an je an ga wasu suna wani abu mara kyau, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, wannan har abada har abada ba za su guce suna yi. Bi'an manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana kai kawo a cikin Madina akwai munafukai, munafukai masu yawa, kuma suna abin da suke yi. Wannan bai sa aikin munafukan nan ya mai da wannan abin shine musulunci ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama bai shekara 100 da komawa zuwa ga Allah ba, sai da garin irin su garuruwa irin su Makka da sauransu aka samar da abubuwa na da za su tsoratar da Za su girgiza zuciyar mu'mini. Amma duka wannan bai taɓa jauharin musulunci ba. Idan har 'ya'yan sahabbai za su zama suna wannan abubuwan, kuma wannan bai taɓa jauharin musulunci ba, to menene abin damuwa dan kaga wasu a titi wanda su ba hujja ba ne suna aikata?